Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Bari mu da ƙasar Sudan ta Kudu, wadda yanzu ba ta fama da yunwa, duk da cewa mutane 45,000 da ke Jonglei da kuma jihohin Unity State za su ci gaba da kasancewa cikin wani mawuyacin hali. A can kuma Najeriya, karo taɓarɓarewa tattalin arziki na sa ana kushewa gwamnati, duk da ƙoƙarin gwamnati ƙasar na fitar da ƙasar da ta kasance mai tattalin arziki mafi girma daga talauci. Har yanzu muna Afirka, inda ƙasar Masar ta baiwa yankin Gaza man fetur domin amfani da shi wajen inganta wutar lantarki don taimakawa yankin Falasɗinawa. A Zambia, madag 'yan adawa Hakainde Hichilema zai gurfana gaban kulliya akan zargin cin amana ƙasar. Da ƙarshe kuma, a ƙasar Masar ne Kiristoci suka gudanar da wani babban taro na shan ruwa tare da musulmai a cikin watan Ramadanu mai albarka domin ƙara danƙon zumunci tsakanin addinan biyu. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.